Ki har kuka gama zance shekara 3, 4, bai taɓa kai hannu ya taɓa ki, biki buge hannun ba. To in wannan ya faru, to ya za ku yi aure yadda da ke bayan ya san kafin ki aure an miƙa miki hannu ba kya turewa? Amma yanzu wani da ya je zance wajen wata, sai ya kai hannu, ta ce, "Kai tsaya, wasa ka zo yi ko aure?" Ya ce aure. Ta ce, "To kakka kuskura ka miƙo hannunka kusa da ni, a samu distance 5 meter." Yanzu wannan dan Allah in ya aure ta wannan dan Allah zai zargin ta? Amma an yi ciki an zubar. Satin nan wata ta bugo min, sai da ta hana ni bacci. Ta bugo min waya tana kuka ƙarfe 8 na dare. Ta ce wani ne iya yaudare ta, sai da ya mata ciki, cikin kai wata 5, amma wallahi babanta da babata wai ba su sani ba. Sannan ya ɗauke ta har waje ya fita da ita, aka je aka zubar da cikin, ya dawo da ita gidansu, kuma yanzu ya ce ya fasa aurenta. To ni sai na rasa wani irin uba ne, wace irin uwa ce har yake ta ciki, har ciki yayi wata 9 biki sani ba, wata 5. Wani irin alaƙa kuke da 'ya'yanku? Mace muna 1992 muna malamin wata islamiyya. Kun ga shekara nawa kenan? 20 da kusan tara. Sai wani malami aka ce an ba shi sadakar wata budurwa a makarantar. Bayan an ɗaura aure da malamin yana ta murna ya samu arha, ashe ciki gare ta. Tana tarewa da babarsa ta kalle ta da kyau, sai ta ce, "Kakka taɓa yarinyar nan, mai ciki ce." Kun ji matan da? Ta ce, "Kakka taɓa ta, mai ciki ce." Ku duba matan da ba su da shaida ko ta primary school, amma sun san yadda ake renon mutum. Yanzu ku kun yi digiri ɗaya, kun yi biyu, kun yi uku, amma ƴan ƙwaya ake ta haihuwa. Na da kuwa Allah, duk ɗan shekara 60 a Najeriya ka ce ya kawo maka certificate ɗin primary na babarsa. Duk profesan da ke Najeriya ka ce ya kawo maka takardar primary na mahaifiyarsa. Amma profesa ne shi, amma babarsa ba ta da ko takardar primary. Yanzu masu digiri ɗaya, digiri biyu, digiri uku suke haifa mana 'yan ƙwaya. Me ya faru? Kun san abin da ya faru? Su na da zaman renon yaro suke, na yanzu kuma aiki suke a waje, ba renon yaron suke ba, nani suke ba yaron ta nana masa mari, su kuma suna ofis. Yasa ba ka cin moriyar karatun mace in ka aure ta. Sai ka auri mace mai ilimi, amma kai baka taɓa cin moriyar ilimin ba da ɗanka, saboda ta tafi ofis. Kuma kun san lissafin da muka yi a sati awa nawa da ake da shi a sati? Awa 24 sau 7 nawa?
160 da
Da 60 da nawa? To awa nawa ake a makaranta? Awa nawa? 8. To ka ɗauke takwas takwas sau 5 ne. Takwas sau 5 za ka ɗauke. 40. Saura nawa? To mutum yana zama da babarsa awa 120 da ‘yan kai a sati.
A da ko? Na ce a da yan boko su.
Dama shi ne nake faɗa a da. Kaga awannin kenan sun fi yawa a wajen babarsa. To sai aka wayi gari babarka da ita take ka faɗo, ka ji rauni, ta kai ka asibiti, ta shiga layi, ba ta da ilimi, kai ne aikinta. Yanzu ko wata ta yi ilimi, ta yi karatu, tana aiki, sai ta nemo wacce ba ta da ilimi ta ce ta riƙe mata ɗanta. Ita kuma tana da ilimi, tafi ba da ilimin a waje, kuma ta nemo mara ilimi ta ce kulan min da ɗana. Wannan mara ilimin su suke renan 'ya'yan masu ilimin yanzu. Shi yasa ake samun intaji mara kyau. Manyan-manyan masu ilimi sai ka ga mace ta kira ka ta ce, "Malam, ni ce profesa wance ko dakta wance, malam, kuka nake yanzu da na kira ka, ɗana yana shan kwakwa." Na ce, sai in ce, "Waye rene shi?" A karama kalla ce, "A ai tambaya ce, ke kike kula da shi ko wata kika sa ta kulan miki da shi?"
Sannan wacce ta sa ke an ɗauke ki ilimi, shin su masu kula muku da su a makaranta kuke ɗauko su wanda suka karanta yadda ake zama da yaro, kike biyan ta albashi ko da rabin naki ne ta kula miki da yayanki? Aikin ki kika bari wata ta yi miki. Shi yasa dole.